Tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV. Labarai da rahotanni, ingantattun shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa. Kasance da Matashiya, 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 Matashiya TV.
Bahushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, ga cikakkun labarai, farko ga kanin su. Ƙungiyar limaman cocin Katolika a Najeriya sun ce tsare-tsaren da shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa a ƙasar ya jefa mutane da dama cikin talauci. 'Yan bindiga sun hallaka shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Kwara. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta karɓe ikon asibiti na Kumo da ke jihar Gombe, yayin da aka ci gaba da samun zaman lafiya a yankin ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina bayan shafe shekaru 4 suna fama da hare-haren 'yan bindiga. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna Lahadi 9 ga watan Ramadan shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 9 ga watan Maris na shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Ƙungiyar limaman cocin Katolika a Najeriya ta ce tsare-tsaren da shugaban Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ke aiwatarwa a ƙasar ya jefa miliyoyin mutane cikin talauci. Shugaban ƙungiyar na ƙasa Lucius Iwejuru Ugorji shi ne ya bayyana haka a yayin taron da suka fara na ƙungiyar wanda aka yi a sakatariyar ƙungiyar da ke Abuja yau Lahadi. Shugaban da yake bayani ya ce tsare-tsaren da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa ta jefa miliyoyin mutane cikin matsanancin talauci, wanda ya ce daga ciki akwai tsadar kayayyaki da kuma tsadar man fetur, wanda ya haifar da tsadar sufuri da ababen more rayuwa. A cewarsa, tsare-tsaren da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke aiwatarwa a cikin gwamnatin ya ƙara jefa dubban wato miliyoyin mutane cikin talauci, wanda hakan ya haifar da hauhawar farashin kayayyaki, musamman idan aka yi duba ga shekarar da ta gabata. A cewarsa, 'yan Najeriya na ci gaba da shan wahala matuƙa, musamman ganin yadda ake ci gaba da fuskantar tsadar rayuwa a Najeriya. Shugaban a jawabinsa ya ci gaba da cewar hatta hare-haren mayaƙan Boko Haram da na 'yan bindiga ya ci gaba da ƙaruwa, wanda hakan ke ƙara nuna gazawa ga gwamnatin da kuma ƙarin wahalhalu da al'ummar ƙasar ke ƙara shiga. Ƙungiyar kare wato rajin kare tattalin arziki da tabbatar da shugabanci na gari ta Serap ta buƙaci shugaban majalisar dattawa Godswill Akpabio da ya gaggauta mayar da Natasha Akpoti Zuwa majalisar. An dai dakatar da Natasha Akpoti ne sakamakon karyawa da kuma saɓa dokokin majalisar kamar yadda suka bayyana. Serap ta ce dakatarwar da aka yi wa Natasha take 'yancinta ne na faɗar albarkacin baki wanda ya saɓa wa doka. A wata wasiƙa da Serap ta fitar, ta yi gargaɗin ɗaukar matakin shari'a muddin shugaban majalisar bai dawo da ita cikin sa'o'i 48 ba. Sanarwar mai ɗauke da sa hannun mataimakin daraktan ƙungiyar Kolawole Oluwadare, ƙungiyar ta ce ba wanda ya kamata a dakatar saboda ya yi magana ba tare da an bashi izini ba. An dakatar da Natasha Akpoti tsawon watanni 6 tare da haramta mata kiran kanta a matsayin sanata da kuma tsayar da albashinta, har ma da janye jami'an tsaron da ke bata kariya. Rundunar 'yan sanda a jihar Adamawa ta kama wani mutum mai shekaru 34 bisa zargin garkuwa da wasu limaman coci guda biyu. An kama ta Hamadu wato Demian da zargin garkuwa da limaman coci da yake. Ana zargin mutumin da hannu wajen garkuwa da limaman cocin biyu, Abraham Sammam da Matthew Dusani, da ke cocin Katolika a Yola da Jalingo. A wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun 'yan sanda a jihar, ya ce bincike ne ya kai ga kama mutumin da ake zargi a ƙoƙarin su na kuɓutar da wato da mutanen biyu da aka kama mutumin. A sanarwar da kakakin ya fitar a yau Lahadi, ya ce sun fara ƙoƙarin kuɓutar da limaman cocin tun a ranar 21 ga watan Fabrairu da ya gabata. Zuwa yanzu kuma suna ci gaba da bincike akan wanda aka kama, kuma tuni suka gano bindiga ƙirar gida daga gare shi da wayar hannu da kuma layukan waya. Masu kallo da sauraro, kada ku manta labaran dare kuke kallo da sauraro kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo a kan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya ƙaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa. Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne Daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 10. Akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta labaran kuke kallo da sauraro daga ɗakin labarai na Matashiya TV, kuma wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku bayan kun tuntuɓi lambobinmu kamar haka: akwai 08096399266, akwai 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Rundunar 'yan sanda a jihar Kwara ta fara bincike akan kisan shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a jihar, wato Alhaji Idris Abubakar. Alhaji Idris Abubakar mai shekaru 32 an hallaka shi da misalin ƙarfe 10 na daren jiya Asabar, wato a ƙofar gidansa da ke Oke Ose a Ilori ta Gabas a jihar. A wata sanarwa da wato jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Kwara suka fitar yau Alhamis, wato yau Lahadi, sun tabbatar da faruwar lamarin, wanda suka ce an yi amfani da wato sun gano harsashi wanda aka yi amfani da shi wajen kisan shugaban a wurin, bayan da aka kai gawarsa zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Ilorin, inda aka ajiye shi a wuraren ajiye gawarwaki. Rundunar ta ce an hallaka shugaban ƙungiyar ne a ranar Asabar 8 ga watan Maris ɗin shekarar da muke ciki, a yayin da yake shiga gida a Oke Ose Oke Oyi. Tuni dai wato kwamishinan 'yan sandan a jihar ya bayar da umarni domin ganin an gudanar da bincike akan kisan shugaban ƙungiyar da aka yi. Mataimaki na musamman akan al'amuran wato Fulani, Muhammad Abdullahi, shi ma ya tabbatar da kisan shugaban ƙungiyar ta Miyetti Allah. Wasu da lamarin ya faru a gabansu sun shaida cewar wato mintuna 20 kafin hallaka shi ya yi waya da su. Ita ma ƙungiyar ta Miyetti Allah reshen jihar Sun tabbatar da kisan shugaban kamar yadda suka fitar a wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun wato sakataren ƙungiyar Alhaji Abdulaziz Muhammad, wadda suka sanar a yau. Rundunar 'yan sandan ta tabbatar da cewar za ta gudanar da bincike a kan wato tare da kamo waɗanda suka aikata kisan. Tuni dai aka yi jana'izarsa a Zango da ke Ilori ta jihar Kwara da misalin ƙarfe 10 na safe. Hare-haren 'yan bindiga ya yi sauƙi bayan kimanin shekaru 4 da al'ummar wasu yankuna wato a ƙaramar hukumar Matazu ta jihar Katsina suka shafe suna fuskantar hare-haren daga 'yan bindiga. Hare-haren dai ya tilastawa mutanen ƙauyuka rufe makarantu, kasuwanni da sauran wuraren taruwar al'umma. Ƙauyukan da lamarin ya shafa sun haɗa da Karadu'a, Matazu A, Matazu B, Gidan Mazadu, Shira-Shiri, Disse, Dogon Tsamiya da sauransu. Mutanen na komawa ƙauyuka da suke maƙwabtaka da su domin neman mafaka. Hare-haren 'yan bindigan dai ya haifar da kisan mutane da garkuwa da su domin neman kuɗin fansa. Sai dai a 'yan kwanakin nan lamarin ya taƙaita, wanda hakan ya sa mutane da dama suka koma gidajensu. Da yawan wasu sun koma gonaki domin ci gaba da noma, wanda a baya suka shafe tsawon lokaci da ƙauracewa zuwa saboda hare-haren 'yan bindigan. Gwamnatin tarayya ta karɓe ikon gudanarwar asibitin jihar Gombe da ke Kumo. Gwamnatin ta mayar da shi babban asibitin tarayya da ke jihar na biyu kenan bayan asibitin koyarwa na Gombe da ke babban birnin jihar. Asibitin Kumo a baya ya kasance mallakin gwamnatin jihar Gombe. A wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa Bayo Onanuga ya sanya wa hannu a yau Lahadi, ya ce an mayar da asibitin zuwa asibitin koyarwa wanda kafin yanzu yana matsayin ƙaramin asibiti. Sanarwar ta ce gwamnan jihar Muhammad Inuwa Yahaya ne wato a hukumance ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta karɓe ikon gudanarwar asibitin domin ɗaga likafarsa. Bayan miƙawa shugaban ƙasa buƙatar haka, ya amince domin bunƙasa ɓangaren lafiya a jihar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa gwamnan jihar, wanda ya ce karɓe ikon asibitin zai haɓaka harkar kiwon lafiya a faɗin jihar. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran ne muka kawo ƙarshen labaran dare a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mai sahur lafiya.